Suka kashe mu wallahi jama'a, duk da haka suka kashe mu. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bom ne ya tashi a Madina can a cikin daji, da gudu Annabi kafin kowa ya farka, Annabi ya ɗauki doki da gudu ya je. Aka ce dokin ma tsirara. Me ma'anar doki tsirara? Ka san ma'anar doki tsirara? Ba linzami, ba sirdi. Da gudu Annabi ya je ya sa anti-bomb squad duka ya daddane komai da komai. Da ya dawo da me ya fara? Sai ya ce me? Lam tura'u, kar ku tsorata, kad ku fitum, an gama muku da shi. Annabi shi kadai. Da aka fara bom, duk malaman Najeriya sai suka ɓoye, duk sai aka daina ganin su, tafsiri duk suka daina, matsiyata. Sai an zo kafirta yan ɗariƙa ne suke very powerful. Wallahi duk sai suka ɓoye, duk wani malami na ahli sunna sai da ya ɓoye a Najeriya, duk ɓoyewa suka yi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Annabi an buga bom ɗin ya fita a guje, doki tsirara, ba sirdi, ba linzami, ba kafa, a guje hau dokin suka yi sufa suka tafi. Ma'ana ya tafi in ma akan ya kare al'umma ne. Me yasa? Saboda uwar shi Amina dattijuwa ce, mutuwa za ta yi, ta juya ta kalle shi ta ce kun rajulan. Ya kin taba cewa ɗanki kun rajulan? Sai dai kina lallaya shi, wallahi mama, mama nan ne yake ciwo, kina cewa na shiga uku. Shikenan duka al'amuran mu shi yasa suka lalace wallahi. Duk uwaye ne suka lalata mutane, ba su da ƙarfin zuciya, ba su da ƙarfin zuciya. Ku duba, ina son rayuwa Annabi dukan tafi alheri ne. Mutuwa za ta yi, mutuwa za ta yi. Madadin ta kama shi ta rungume shi, a same shi ta rungume. Kuma shekarar shi nawa a lokacin? Shekarar shi 30, shekarar shi 7, shekarar shi 8. Amma tana kallon shi ta ce ya Muhammad kun rajulan. To yau muna neman wace ce Amina, muna neman irin Amina ne a cikin uwaye. Kun rajulan. To ya za a yi wannan ɗan shekara 6, ɗan shekara 7, uwar shi za ta mutu a ina? Ba a cikin gari ba, a wani wuri can bakunta.